Jamus za ta fidda sabuwar dokar takaita shiga ƙasar ga 'yan uwan da ke da takaitaccen izinin zama. Spain ta buƙaci ɗaukar matakin ladabtar da Isra'ila a kan yaƙin Gaza. Harin Rasha a Ukraine ya hallaka gwamman mutane har da yara ƙanana. Ministan harkokin cikin gida na Jamus Alexander Dobrindt na shirin gabatar da wani sabon ƙudurin doka a gaban majalisar dokokin ƙasar don takaita yadda ake bayar da shaidar izinin shiga ƙasar ga iyalan waɗanda suke zaune suna jiran 'yan uwansu a Jamus. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Jamus na DPA cewa iyalan da 'yan uwansu suke da ƙayyadadden wa'adin zama a ƙasar za su iya kawo su ne kaɗai bayan shekaru 2 da kasancewarsu a Jamus. Wannan sabon tsarin na ministan dai ya yi daidai ne da yarjejeniyar da gwamnatin haɗaka ta cimma yayin kafata. Kafin wannan matakin da ake shirin ɗauka, a cewar ma'aikatar cikin gidan, a kowane wata sama da mutane 1,000 ne ke shiga ƙasar domin samun iyalansu. Sabuwar gwamnatin Jamus mai ra'ayin 'yan mazan jiya da ta ɗare madafun iko a farkon wannan wata na Mayu ta sha alwashin daƙile kwararar baƙi ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma tuni aka kafa shingayen bincike akan iyakokinsu na tudu domin aiwatar da haka. To sai dai sama da ƙungiyoyi masu zaman kansu 30 ne suke kira ga Berlin da ta kiyaye ɗaukar wannan mataki, duba da cewar ƙasar na mai buƙatar ma'aikata kuma hakan ka iya shafar ƙudurinta na cike gurbin ayyukan da take nema. Gabanin taron ƙasashen yamma da na Larabawa da zai gudana a gaba a yau a birnin Madrid na Spain, Ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares Bueno ya yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakin takunkumi a kan Isra'ila don kawo ƙarshen yaƙin ta a Gaza. Taron da zai samu halartar ƙasashe 20 da ƙungiyoyi masu zaman kansu zai mayar da hankali ne kacukan akan buƙatar kawo ƙarshen yaƙin ba tare da wani sharaɗi ba, in ji Minista Manuel Albares. Ministan a tattaunawarsa da wani gidan rediyo a Faransa ya ce dole ne kayayyakin agaji su shiga Gaza, kuma Isra'ila ba ta da hurumin da za ta ce ga wanda zai ci abinci ga kuma wanda ba zai sha ruwa ba. Kazalika taron na yau da ya haɗa da ƙungiyar ƙasashen musulmi zai mayar da hankali wajen warware rikicin samar da 'yancin ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta. Bayan da Tarayyar Turai ta yanke shawara a wannan makon na sake duba yarjejeniyar haɗin kai tsakaninta da Isra'ila, Albares ya ce dole ne su yi mai yiwuwa don dakatar da wannan yaƙin su kuma ɗauki matakin ladabtarwa ga Isra'ila. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Wani sabon harin Rasha a Ukraine ya hallaka mutane 12 a cewar mahukuntan Kiev. Harin na daren jiya, baya ga tsofaffi da ya ritsa da su, ya kuma yi sanadiyar salwantar ƙananan yara masu shekaru 8 da 12 da kuma 17. Rincaɓewa hare-haren da ɓangarorin biyu ke yi musamman a manyan biranensu na zuwa ne a daidai lokacin da suka yi musayar fursunoni mafi girma tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamayarta a yankunan Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce muddin ba a ɗauki ƙwararan matakai akan Kremlin ba, to wannan munanan hare-haren ba za su ƙare ba. Zelensky ya ƙarar cewa harin na daren jiya ya nuna ƙarara yadda Rasha ta kafe kai da fata akan cimma muradinta a ƙasarsa da ma al'ummarsa, ya kuma yi kira ga ƙawayensa na yamma da su ɗauki matakin takunkumi a kan Rashan. Majalisar 'Yan Gurguzu ta ƙasa da ƙasa ta gudanar da wani taronta a jiya Asabar, inda ta buƙaci mahukuntan Ankara da su gaggauta sakin magajin garin birnin Santambul Ekrem Imamoglu da suka kama watanni 2 da suka gabata, wanda ya janyo mummunar zanga-zangar da ba a ga irin ta ba a ƙasar a shekarun baya-bayan nan. Taron na birnin Santambul ya nuna yadda Firayim Ministan Spain Pedro Sanchez ya ɗaga wani allo da aka rubuta buƙatar.
Sakin Imamoglu. Da yake jawabi, Prime Minister Pedro Sanchez da ke shugabantar majalisar ta 'yan gurguzu ya bayyana cewa ana rayuwa ne yanzu a cikin wani mummunan hali, kuma ba za su saka ido ana kame mutanensu ba. Ya ce abokanansu a jamhuriyar Nijar da Belarus da Venezuela da Turkiyya na garkame a gidan yari. Ko kafin wannan taron, Prime Minister Pedro Sanchez ya gana da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna tafa da bambancin harsuna masu haruffa da waɗanda ba su da haruffa. Suleiman Babayo ke muku sallama a wannan lokaci tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'ta na ba ku amsoshin takardunku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga bakin mai ita.
Sashen Hausa na DW Deutsche Welle. To mai magana dai Alhaji Isuhu Alhaji Mamman. Mai mutumin kwamitin Zarmo, Departament Kimuriya, Region kin da Magaram. Ina da tambaya bisa kan harsuna na nan Nijar wanda suke da harafi guda nawa ne, kuma menene bambancin harshe mai harafi da mara harafi? To ni ne mai shuraren ku a kullum, Alhaji Isuhu Alhaji Mamman. Azawa salam, na gode.
Domin samun wannan amsa, wakilinmu Larwana Malam Hamina da Magaram a jamhuriyar Nijar ya tuntuɓi Dr. Sidi Adamu da ke ɓangaren harsuna da al'adu a jami'ar André Salifou.
Harshen da ke da harafi ana iya sashe ga harkan gwamnati, ana iya sashe ga harkan ilimi, ana rubuta mishi takarda, ana rubuta mishi littattafai, ana rubuta mishi cikin ayar doka da kowane fannin da yake so wajen gwamnati. Ku san da cewa harshen da yake da harfi na kanshi lalle yana da armashi akan cigaban ƙasa da mutane. Harshe wanda bai da harafi na kanshi harshe ne da ake kare don saboda kawai magana haka. In an kai gaba kenan ba yi a samu a yi shi ko a sa cikin karatu ko ilimi ko littattafai ko wani abu da ya kamace haka. Kenan sai mu ce harshen da yake da harafi gaskiya shine mai armashi, gaskiya shine yake gyara al'umma.
Dokta, wani bambanci ke da kwai ta hanyar ƙara bunƙasar su da wanda yake da harafi da wanda bai da harafi, yadda za su yaɗu su mamaye jama'a, kowa ya riƙa magana da su?
Kun san yanzu ana cikin wani sabon yanayi, wannan harkan yanar gizo, harkan kwamfuta da harkan sai a ce internet wannan. Yanzu mu san da cewa duk harshe da yake da harafin shi ana yi a sashi wannan cikin harkan wannan zamani ya bunƙasa haya kai ga wajen harkar duniya. Kenan wanda bai da harafi ya zama kaman abun na tatsuniya, ana jin labarin shi amma ba a samu inwanin shi dindindin.
Dokta, a fannin ci gaba, harshen da yake da harafi kenan ba a gama shi da waɗanda ba su da harafi a cikin ƙasa.
Ba a gama su ko dai, ba a gama su. Gudan wanda yake da harafin shi shine mai armashi, kaman shine ya zama kaman namu ko mu da muke African, ko mu ce baka hwata wanda an kai mu mulkin mallaka. Kenan wanda yake da harufa wannan shine harshen namu. Amma wanda bai da harufa kenan ya zama harshen kowa ko harshen magana kadai. Yanda 'yan turawan mulkin mallaka sun ka ce don saboda ba mu da rubutu ko ba mu da harsuna wanda suke da harufa, don saboda shine ba mu da ilimi, ba mu kai matsayin mu zamna wanda suke da tattalin al'umma, tattalin iyali ko bunƙasan ilimi. Don saboda shine sun ka tilasta mu, sun ka iza mu wannan harsunan nasu.
Ta yaya harshe yake mallakar haruffa na ƙashin kanshi?
Ana samun harshe da zai mallaka haruffa na ƙashin kanshi. Mu san da cewa duk maganganu da lokacin mulkin mallaka da an kamun kawai zagon ƙasa ne. Kaman an hana mu ne mai muna da harsunan namu wanda suke da haruffansu. Mu a nan Niger muna da harsuna biyu wanda suke da haruffansu. Wane ne harsunan wayannan harsuna? Shine Tamashek da Larabci. Abzanci suna da haruffansu wanda aka ce ma Tifinar. Yanzu don saboda wannan izowa na harsunan Turawa, Mutane sun danganta karatun wannan Tifinagh har yanzu ma ya kusanto kadan kadan, ko mutane kalilan ne cikin jama'a ke da wannan ilimi na Tifinagh. Larabci an san shi dama, shi ma ya jima yana duniya, amma mu a Niger mu san da cewa muna da harshe na ƙasar Niger wanda aka ce ma Larabci da yake da harshen shi. In mun duba a cikin Afirka, akwai wayansu harsuna da suke da haruffan kansu. Ku duba ka gani, duk wani ƙasa na Afirka, ko mu ce na baka fata, in dai yana da harshen su ya kama da harshen shi, akwai wuya ku gani an mishi mulkin mallaka ko danniya.
Ta yaya za a faɗaɗa harshen da yake da haruffa ya kasance ana aiki da shi kuma mutane su koyi waɗannan haruffa su riƙa amfani da su?
Lalle gaskiya yana da riba. Yanzu mu da cewa duk da hakan ga Niger ba ta yi kasa a gwiwa ba. An kasa wani kundi mai kula da harsunan namu, Direction Nationale de Langue Nationale. Kuma akwai wannan jami'a, ko mu ce wurin karatu, wanda kawai harsunan namu ne ake karanta shi. Kenan dukan harsunan na Niger an kai musu harufa. Sai mu ce lalle an danganta shi da harshen Latin ko a ce harshen Horanshi, amma kowanne cikinsu suna da harufansu yanzu. An ka inganta su don saboda yadda ake jin su, kuma an ka sa malamai kwararru wanda suke gwaninta cikin harkan ilimin harsuna sun ka sa an ka rubuta su, ana yi karantashe su, ana yi sarrafa cikinsu, ana yi komai da komai a cikinsu. Kenan mu ce an samu ci gaba. Yanzu abin da adda saurayi yadda kun ka tambaya, kamata a ce mu ma mun ɗauki harsunan mu tamu wanda yake tun asali yana da rubutun shi. Kun san da cewa da an ka iza Larabci a cikin ƙasashen mu, mutane sun zama musulmi tun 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 fin azil. Yanzu akwai wani harshe, ko a ce Larabci, ana juya shi ga Hausa. A Damagaram muna da wani littafi wanda an kai fassarar Kur'ani nan zuwa shekara 1000, an ka yi shi ga harshen Kanuri. Kenan muna da iko mu ɗauki wannan harsuna mu maida su tamkar namu, yadda za mu san da cewa mun koma irin daidai yadda ake so, irin daidai yadda ƙasashen mu sun ka tashi.
Dokta, yaya girman ɗaukaka harshen da yake da haruffa a idon duniya yake?
Lalle yana da armashi wajen idon duniya. In kun duba wayansu ƙasashe, mu ɗauki kamar Tanzania, suna da harshe nasu ta kansu wanda sun ka ɗauka suna kare kansu da shi, kuma abun ya zo mushi da armashi. Yanzu kuna gani lalle ba Hausa ta ba nina ba ne, amma inda an ka ce yin shi ga harshen horon shi ban da wani matsala. Kenan abun ya zo mun da koma baya. Kenan in an ɗauka harshen mu da haruffansu, mun zama tamu ta tamu, ba ta wani ba.
A ƙasa ana iya amfani da harsuna daga ɗaya, biyu zuwa uku ko fiye da haka, a riƙa amfani da su a cikin ma'aikatu su kasance kuma harsuna na ƙasa?
Ba wani matsala. Ina jin zanken da kuke kawo wannan cece kuce da ake yanzu. Mutane ai mu gane dukan cikin harsunan mu kowanne ana yi su. Nijar na ce muku bai hado gwiwa a ƙasa ba. Tun ina jin shekara 1961, shekara guda bayan da Nijar ya samu mulkin kansa, an ka kirkiro wannan dukan harsuna. Wane wanda aka ce ma école experimental. Kamar cikin wannan local ana ɗauko kamar harshen da ke da dama magana cikin gunduma ko gari ko kasa haka. Sai a ɗauko shi a karanta shi. Kenan ana yi a karanta shi Tubu, ana yi a karanta shi Kanuri, ana yi a karanta shi Zabarmanci, ana yi a karanta shi Hausa, ana yi a karanta shi Fulfulde, ana yi a karanta shi Gurmanci. Dukan harsuna 11 ko 10 na Niger ana yi a karanta shi su ko ina, yanda wani dukan mu mutane ba su samu matsala.
A matsayinka na ƙwararren malami a jami'ar André Salifou ta Damagaram kuma masanin adabi, wata shawara kake ba al'umma da masu harsuna na ganin sun riƙe gadonsu, al'adunsu, harsunansu sun kasance masu haruffa kuma tare da aiki da su a cikin ƙasa?
Mu koma kan harsunan mu. An kai wani wayansu nazari, an duba, an tantance, an gani duk wanda an karanta shi cikin harshen shi tun farko, ilimin shi nashi ya bunƙasa da wanda an ka ɗauko mishi wani harshe an ka karanta shi a ciki. Kenan mu san da cewa ci gaban mu, alherin mu, tahiyyar mu, surtu wannan zamani da Niger ya shiga ciki, ana ta ce a sauye yanayi ko a samu incin kai, incin kai dole. Kenan mu san da cewa ba mu samu wayannan inci In mun maido al'adunmu, tunda kun san cewa harshe shine injin al'ada. Kenan in mun maida harsunanmu a baya, mun maida al'adunmu a baya, mun maida mutuntanmu a baya, kenan mun maido wannan harsuna a karantashe su, a sa su gaba. Daga bayan in muna so mu ɗauko wani harshe mu ƙara garwaya shi da namu, wannan bayana komai.
Dr. Sidi Adamu da ke ɓangaren harsuna da al'adu a Jami'ar André Salifou da ke Zindar a Jamhuriyar Nijar.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane ku kawo tambayoyin ku ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga wani mai sauraro, Mustapha Ambaya a garin birnin Tsaba cikin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara da ke Najeriya, wanda yake cewa a bashi takaitaccen tarihin mawaƙin ƙasar Hausa marigayi Abubakar Kasu Zurmi. Wakilinmu Mu'awiya Abubakar Sadiq na Sokoto ya yi kicibis da ɗan marigayin Aliyu Abubakar Kasu Zurmi a wurin taron tunawa da rayuwar marigayi Abubakar Kasu Zurmi da gudumawar waƙoƙinsa da Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ta shirya.
Da an haife shi a Magarya. To a Magarya ɗin kuma cikin ƙasar Zurmi. A da shi dai shi an na farko ga mahaifin shi. To mutanen da suna da wata al'ada wanda ɗan na farko ba za ka ga baban shi mahaifi ba zai riƙe shi ba. Zai baro shi hannun wan shi ko hannun ƙanansa saboda jin nauyi na irin mutanen da. To haka shi ma Muhammadu mahaifin babanmu sai ya baro shi hannun Abdullahi ƙanin shi. Shi ne taso ya dawo shi kuma Kadawa daga Magarya. Sannan shi kuma Abdullahi ɗinnan Allah bai masa arzikin ɗiya maza ba, mata ne an ka bashi. Ka gane guda biyu. To sai ya zauna hannunsa. To dalilin dawowarsa a hannun mahaifinsa, wato daga can Magaryan shi Abdullahi ya ce to ya zo hannun mahaifin tunda shi an nan gare su. Wanda yake ka fahimta ko? Dama shi Alhaji ko da ya tashi birrun ne lil walidai. Duk waɗannan biyu da shi Abdullahi da shi Muhammadu mahaifin nasa duka shi Alhaji tun yana ƙarim shi ka hidima su. Ya yanayi na da Allah subhanahu wa ta'ala yawa baban shi rasuwa, to sai ya ɗauko ƙanan baban nashi sai ya dawo da shi Kada gaba ɗaya sai suka zauna nan. To ko da ya tashi dai a nan shi kuma ya fara da karatun Alkur'ani.
Shi garin Kadawa a cikin ƙasar Zurmi yake shi?
Ƙasar Zurmi yake ranka yana ƙasar Zurmi.
cikin jihar Zamfara.
Yawwa, cikin jihar Zamfara nan ƙasar Zurmi. To ko da ya tashi ya dawo nan ya fara karatun shi na Alkur'ani ga wajen wani Malam Muhammadu Ladan, mahaifin Malam Mukhtaru a Kada. To ne ci gaba da karatun Alkur'ani har Allah ya bashi abin da ya samu ta ɓangaren karatun Alkur'ani har zuwa dai abin da ya karanta na addini. Yawwa, to bayan wannan a zamance wato ya bi wannan hanyar da iyayensa suka yi ta kiɗin farauta.
Kenan shi in na fahimce ka kiɗin farauta shi Kasu Zurmi ya gaje shi ne?
Ƙwarai, wajen babansa. Yawwa, sai ya fara shi. To ya fara yin shi ne da ganga haka a hankali a hankali. To daga nan sai Allah ya ɗaga darajarsa, wato sai ya zan har ya kasance akwai ɗaya daga cikin 'yan tauri sarki na mata, sai ya sai mishi kalangu. Ka ji sanadiyyar da kiɗin kalangun sai ya girma har ya kai 'yan ga ya kawo. Mu kuma da muka tashi yara 'ya'yayensa shi kuma wanda ya haifa, domin shi Allah ya mashi arzikin 'ya'yaye, wato ya tsere ma mahaifan nashi. Don su mahaifansa ina gaya masu shi kaɗai ya rayu gare su.
Na ji an ce ya yi kiɗin farauta, ya yi na noma, ya yi wasu kiɗe-kiɗe.
Eh.
Kamar yi min ƙarin bayani akai.
Yawwa, kiɗin farauta da kiɗin tauri. Don kiɗin farauta shi ya fara, sannan sai kiɗin tauri. Don wasu lalle ne ka je dai farfe suna rarrabewa, lalle akwai bambanci tsakanin ɗan tauri da ɗan farauta. To wannan don Alhaji ya yi. Bayan haka nan kuma ya yi kiɗin noma. Don waƙoƙin na noma su kuma suna ƙara sanya cewa mutum ba zai zauna a kurum ba. Alhaji ya ce duk wanda a wata waƙa da yake wa Malam Ƙwazo, wani malami ne mutunan Ganda Samu, shi ne yake ce mashi wato duk wanda a arewa ɗan noma ne, an kula ko ba ya kore na noma, don in bai ya da yi ba uba ne ya yi.
Mai kyautar kashin garali ɗan mai ƙwazo, wato na Dodo Oban ɗan. To wannan waƙar dai noma, to na ma Alhaji ya shahara kan.
Shi marigayi Kasu Zurmi.
Na'am.
Yawon kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙensa, shin sun tsaya a ƙasar Zurmi ne ko ya zagaya sassa daban-daban?
Ni da a ƙaramin ɗan shi an ma shiga Maraɗi da ni.
Can jamhuriyar Nijar.
Jamhuriyar Nijar. Duka ina gani an ta kikiwa 'yan gida kiwa dai na shi Maraɗi. Akai wani wanda aka ce Bala ɗan Sani, wani mai kuɗi da Mamman Jitau, mutanen Maraɗi. Akwai wani ɗan tauri da ke gare su, Garba na Shinhiɗa. To shi ne a dalilin aka shiga haccan har tsibirin Gobir. To waɗannan insha Allah ko ina ya zagaya, ba Najeriya ɗaya ba.
A taƙaice misali, shi marigayi Kasu Zurmi za a iya cewa ya shafe tsawon waɗannan shekaru yana waɗannan yawon kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe.